Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Babban Jihadi, wanda yake zo muku a tashar TV Alwilaya Hausa. Ni ce Nafisa Ahmad Abubakar zan jagoranci shirin. A cikin shirin namu muna tare da Malama Asiya Adam. Malama Asiya, barka da shigowa cikin shirin namu mai albarka. A zaman da ya gabata, malama ta karkare mana bayani ne akan cewa shaiɗan ba shi da tasalluɗi a kanmu. Shi sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya shi a tsakaninmu domin mu isa ga wata kamala. A zaman da ya gabata malama ta karkare mana shirin ne akan haka. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana. Malama, na dawo gare ki. Zaman da ya gabata kin karkare mana shirinmu akan cewa shaiɗan ba shi da tasalluɗi a kanmu, shi sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya shi a tsakaninmu domin mu isa ga wata kamala. To malama, meye jan hankalinki dangane da wannan?
Wato ƙarin bayani kenan.
Bale, muna son ki ƙara mana bayani akan haka. Na'am.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
Allahumma
‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar yadda kuka yi bayani cewa a shirinmu da ya gabata mun yi bayani ne akan cewar me yasa Allah ta'ala ya sa shaiɗan ya zamanto a tsakaninmu, ya zamanto yadda zai ja mu da waswasi zuwa ga aiki mara kyau, ko kuma ya hana mu aiki mai kyau, ko kuma aiki mai kyau ɗin da muka yi ya yi sa mu yi wani aiki da za mu ruguza shi, mu rasa wannan ladan. To, mun yi bayani akan cewar shi shaiɗan ma ni'ima ne. Me yasa? Saboda duk wanda ya kai wani matsayi da kamala, to albarkacin shaiɗan ne. Da babu shaiɗan, to ba wanda za a ce ya kai wani matsayi da har za a iya yaban shi a kai. Kamar a ce mutum ya yi karatu ya sha wahala, sannan malami ya karɓi jarabawa, to sai ya ci jarabawa, to kinga za a ce ya yi bajinta. Da babu jarabawa, ta yiwu ba zai dage ya yi karatu ba, ko kuma malami ya ce duk wanda ya karatu da wanda bai yi ba zai ba shi cikakken maki. To wanda bai yi karatu ba an ba shi cikakken maki, to kin ga ai babu bajinta nan, ba za a ga yayi wani ƙoƙari ba. Kuma ba a yi adalci ba, kuma za a ga cewa bai yi wani abu wanda zai sa a yabe shi ko kuma a ce yayi wani aiki mai kyau ba. To mu ma Allah ta'ala ya halicci shaiɗan ne ya sa shi akan hanyar mu ta isa ga kamala, saboda idan ya kawo mana hari sai muka fi ƙarfin shi, muka ci nasara a kai, muka kada shi, to kamar wanda aka karɓi jarabawa a wajen shi ne ya yi karatu ya sha wahala, ya yi karatu ya ci jarabawan nan, aka karɓi jarabawa kuma ya iya ba da amsa mai kyau, to kin ga ya zama wanda ya cancanci yabo. To mu ma a nan duniya daman gidan gwaji ne, daman an halicce mu ne don yin gwaji. To Allah ta'ala bisa lutfinsa ya sa shaiɗan idan sai ya nuna mana kuma hanyoyin da za mu iya fin ƙarfin shi mu ci nasara a kai. To idan muka fi ƙarfin shi ɗin, to kin ga kenan mun ci wannan jarabawa, mun cancanci yabo. To shine mutum Allah ta'ala zai bashi sakamako mai girman gaske a gobe kiyama. Tun a nan duniya mutum zai ringa ganin wasu natijojin wannan aikin, to suwa kuma ga kiyama. To saboda haka mun yi wannan, to sai muka ɗan janyo hankalin mu cewa kar mutane su ga cewar Allah ta'ala dole dole ya sa wannan bawa nashi kuma zai ja mu ya yaudare mu zuwa ga aiki mara kyau, ayyukan da za su sa mu halaka ko ayyukan da za su sa mu shiga cikin azaba ta Allah ta'ala. To sai ya sa tsoro.
A cikin zukatanmu. To wannan tsoron shi ma wani hari ne na shaiɗan. Sai mu fara tsoron cewa to yanzu ya za a yi, ƙila ma ba za mu ci nasara ba, ƙila ma za mu faɗi, ƙila kaza kaza. Musamman idan muka duba ayoyi birjik a cikin Alƙur'ani, Allah Ta'ala ya yi mana bayanin cewa shi wannan Iblis ɗin maƙiyinku ne bayyananne. Wani gurin zai ce innahu lakum aduwwun mubin, wani gurin ina shi haka zai ce fattakhizuhu aduwwa, shi ma mu ɗauke shi babban maƙi. To ta yiwu mu ji tsoro mu ga cewa to kamar kenan zai yi wani galaba da ƙarfi a kanmu. To lallai ba haka ba ne. Abu na farko shine za mu iya cewa wannan saƙon tsoron da za mu ji to daga wajen shaiɗan ne, ba daga wajen Allah Ta'ala ba ne, ba tunani ne mai kyau ba. Duk lokacin da muka ji wani tsoro ya kama mu akan wani abu, musamman hanyar mu ta isa ga kamala, to ɗaya daga cikin saƙonnin Iblis ne.
Haka ne, kamar ɗaya daga cikin hare-harensa.
Yauwa, ɗaya daga cikin hare-harensa da yake kawo ta ɓangaren gaba ne, masha Allah za mu yi magana a kai. To a nan me ya kamata mutum tashi zai yi? Sai ya nemi yaya zai iya cin nasara akan shi wannan Iblis ɗin. Wanda Allah Ta'ala ya sa mana hanyoyi ga sunan da yawa. Mutum zai je ya nemi ilimi, ya san kanshi kamar yadda muka yi bayani jalasosi da dama, zaman maki da dama mun yi bayani akan muhimmancin sanin kai wanda ke taimakawa mutum wajen ya sanya zai yaƙi shaiɗan da kuma sanin Allah Ta'ala. Sannan mutum ya je ya nemi ya zai yi addininsa, wani hanyoyi ne zai bi wajen kare kansa daga hare-haren shaiɗan, sannan kuma wane ilimin ne dole ya same su saboda ya san da zai bauta wa Allah. To matuƙar yayi haka to zai samu cin nasara da galaba akan Iblis. To za mu ɗan sako wani bayani kaɗan na ɗan janyo hankalin masu kallon mu. Ta yiwu mutum ya ce da shi yana zaune yana rayuwarsa, ƙila yana da wasu siffofi wanda suke cututtuka ne na ruhi a tattare da shi. To kawai ko yauwa ko bai sani ba, daga baya sai ya tashi ya ga cewa gwanda ya ɗan bincike kanshi ya ga me yake damun shi. To sai ya bincika sai ya ga ashe yana da tulin cututtuka. To yanzu sai ya shirya tashi wajen gyara. To da ya shirya tashi wajen gyara, maimakon wannan ciwon ya yi sauƙi sai ya ji yana yin tsanani. Kamar misali mutum ne yana fama da ciwon kai, to zai je ya bincika ya ji to me yake damun shi, me ya sa shi ciwon kai. To sai ya fara shan magani, maimakon ciwon kai ya tsanani, maimakon ciwon kai ya sauƙi sai ya ƙara ya tsanani. To kin ga mutum zai iya jan baya ya ci to wannan wani irin magani ne ko?
Haka ne.
Ya kamata a ji ana sauƙi ne ba ana yin tsanani ba, ko ba haka ba?
Haka ne.
To ba haka yake akan gyara ɗabi'u da kuma warkar da cututtuka na ruhi ba. Idan mutum a da yana da wata siffa wacce ake ce mata, misali yana da siffar girman kai, bai yi ma iltifati da ita ba, bai kula da ita ba, sai yanzu ya misali ya ga ya kamata ya tashi ya fara gyarawa kafin lokaci ya ƙure masa, sai ya bincika sai ya gane cewa yana da wannan ciwo na ruhi wanda ake ce masa girman kai. To yanzu na ɗauki niyya da azamar gyara. Sai ya je ya yi muɗali'a misali akan menene girman kai, kashe-kashen girman kai, sannan kuma da matakan girman kai duka. Bayan ya yi, sai ya ce to yanzu bari ya zo ya gyara. Da idan girman kan da yake da shi 50 ne bisa ɗari, to lokacin da ya tashi zai gyara sai ya ga ya koma 100 bisa ɗari. In ma akwai 1000 bisa ɗari sai ya ga ya koma. Menene ya sa haka? Da idan hare-haren shaiɗan ta ɓangaren girman kai guda ɗaya ne, biyu ne, yanzu da ya tashi gyara to zai ji ya ƙara yawa. Me yasa zai ƙara yawa? Saboda da a kwance yake, shi ma Iblis yana kwance.
Haka ne, yanzu kuma tunda ya tashi
yanzu ka tashi ka ɗauko matakan, ka ɗauki matakan gyara da makamashi, to shi ma ya tashi ya gyara. To sai idan da yana kawo mana sara ɗaya, to yanzu sai ya kawo mana sara 10, saboda so yake ya ga dole dole ya ci nasara a kanka. Ko a filin daga ne, idan maƙiyan juna suka zo suna faɗa, sai ɗaya maƙiyi ya gane wancan maƙiyin nashi ma Ba ma shi da shirin ma ya zo ya yaƙi shi ma, kin ga ba zai wani tashi ya shirya wa wannan yaƙin.
Haka ne.
Amma in ya ga maƙiyin shi ya yi wani irin shiri, to shi ma zai ƙara shiri.
Haka ne.
Idan ya kawo masa sara biyar, zai kai masa shida. Ko ba haka ba ne?
Haka ne. Haka ne. Ko ma 10.
To shi ma Yawwa, ko ma 10. To shi ma haka nan ne, lokacin da ba mu shirya gyara ba, za mu ji abu cikin sauƙi, ba matsala, ba raɗaɗi, ba ciwo.
Haka ne.
Amma lokacin da muka shirya gyara, lokacin musiba za ta fara yawa.
Haka ne.
Wannan kenan. To saboda haka idan muka ji sara ta yi yawa, muka tsorata, muka ja baya, to Iblis ya ci nasara a kanmu. Kamar maƙiya ne biyu suke faɗa, sai ɗaya ya yi ƙarfi ya ya ci Yawwa, ya daddage daddage ya kai wa ɗayan sara.
Na'am. Ya ci galaba a kan ɗayan. Haka ne.
To ɗayan da ya ji zarar ta yi zafi, sai ya laƙwas, ya yi ƙasa.
Sai ya haƙura.
To kin ga ai ya ci nasara akan shi ko?
Gaskiya ne wannan.
To shi ma Iblis haka, idan muka tashi gyara, lokacin shi ma zai shirya.
Na'am.
To idan muka ya bugo mu da ƙarfi, sai muka ji tsoro, muka yi laƙwas, shi kenan ya ci nasara akan mu.
Haka ne.
Abin da dama yake so kenan.
Haka ne.
To kin gani dole mu Yauwa, ya koma.
Yadda ka koma ka kwanta, shi ma sai ya koma baya, tunda ya riga ya samu nasara a kanka.
Ya samu nasara, da ya ji ka ɗan ƙara tasowa, sai ya ƙara buga maka, suka koma.
Na'am.
To bai kamata a koma ba. Bai kamata a koma ba.
Haka za a jajirce a haƙuri.
Dole za a jajirce. To amma da me za a jajirce?
Na'am.
Wannan ina yawan faɗar shi domin mu fahimci cewar aikin aiki ne, dole sai mun dage.
Haka ne.
Idan mutum yana yaƙi da maƙiyansa, ko ba haka ba, sai ya zama yana da raunin jiki da gajiya da bacci da yunwa, zai iya kai masa hari yanda ya dace?
Haka ne. Na'am. A'a. A'a.
Ba zai iya kai masa ba ko? To amma idan ya samu ya ci abinci misali, ya sha ruwa, ya ɗan yi bacci, ya huta, ya za ki ga ya tashi da ƙarfin jiki.
Ya tashi da kuzari, na'am.
Kamar uwa, yawa, kamar uwa a cikin gida, tunda ta tashi tun safe, ta haɗa abin karyawa, ta shirya yara su tafi makaranta, a shirya wa mai gida, a share can, a goge can, a yi wanke wanke, a yi girki.
Haka ne.
Da yamma ya za mu ganta?
Ta gaji.
Ta gaji, ta yi laƙwas ko? To sai ta ɗan ci abinci, ta kwanta, ta ɗan yi bacci, ta huta.
Haka ne.
In ta tashi fa?
Za ta tashi da kuzari a jikinta, na'am.
Ahsantu, za ta tashi da ƙarfin jiki. In ta tashi da ƙarfin jiki, sai kiga ta ɗora.
Haka ne.
Ko da lokacin da ta gaji, in da ta jiƙa wanki, sai ta ga ba za ta iya ba.
Haka ne.
Ko kuma yanzu ma yaushe sai ta huta, sai ta ji duk rauni.
Haka ne. Za ta bar shi ne sai ta tashi.
Amma tana tashi nan, sai ta ga abin da da a mintuna ko kuma awanni kaɗan da suka wuce ba za ta iya ba, amma yanzu sakamakon ta ci abinci, ta huta, sai ta ga za ta iya da ƙarfin jiki, ko ba haka ba?
Haka ne. Na'am. Haka ne.
To shi ma a yaƙi na yaƙar maƙiyinmu da kuma munanan ɗabi'unmu, saboda maƙiyin namu ai ba ɗaya ba ne kawai, shaiɗan ne da kuma nafsul ammara.
Haka ne.
To idan muna so mu yaƙe su wanda suka rantsa sai sun kai mu jahannam, in muna so mu ci nasara a kansu, ƴan uwa, ba zai taɓa yiwuwa mu je da raunin jiki da gajiya da yunwa da bacci mu ce za mu iya cin nasara a kai ba.
Na'am. Haka ne wannan.
To amma ba wai mu ɗauki abinci mu cika faranti mu ci, mu yi bacci mu ci, sai mu ji mun tashi da ƙarfi mun iya yaƙar shaiɗan ba. Ba muna nufin abincin gangan jiki ba, abincin ruhi.
Haka ne. Ruhi, na'am.
Musamman ga 'yan uwa mata da muke da yawan magana.
Haka ne.
To magana tana tattara mana zunubai, sai ruhinmu ya yi rauni. Saboda a cikin magana akan samu gulma, akan samu ƙarya, akan samu giba da sauransu da tuhuma.
Na'am. Haka ne. Na'am.
Wanda maganarsa ta yi ta karanta, zunubin shi ya karanta. Wannan hadisi ne.
Haka ne.
Wanda kuma maganarsa ta yawaita, zunubin shi zai yawaita.
Ta yawa, na'am.
To idan zunubinmu ya yawaita, ruhinmu yana duƙunƙunewa da datti da rauni, sai mu kasa cin nasara akan wani hari da Iblis zai kawo mana.
Na'am. Ya'ani kamar muna zubawa dai ruhin namu cututtuka ne wanda zai durƙusar da shi ya kasa ɗan.
Ahsantum, shine. Yau zai durƙusar da shi, ya kasa samun ƙarfi.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Idan ba mu wanke shi ba, kullum yana cikin rauni da duhu da cututtuka da ƙazanta.
Na'am.
Kamar mutum ne da safe ya fita waje aiki, ya zubar da gumi, ya yi ƙura, ko ya tattara datti, ya zo ya kwanciya su, gobe ma ya ƙara fita.
Na'am. Na'am.
In ya sati ya za mu gan shi? Za mu gan shi wani irin ɗan duƙununu ko? Wanda kusanta shi ma mutum ba zai so ya kusanci kusa da shi ba ko?
Gaskiya ne.
To amma kullum sai ya je ya yi wannan aikin, in ya zo zai sa sabulu Mai ƙamshi da ruwa, ya wanke jikinsa, ya kawo kaya mai tsafta ya sa, ya fesa turare.
Haka ne. Na'am. Haka ne.
Ya za a gan shi?
Cikin kamala mai kyau, fes fa.
Za a gan shi fes fes, ahsant.
Na'am.
To ruhin mu ma haka, da datti ko yawan magana ko kuma wasu zunuban daban, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am.
Mun fita mun haɗu da wancan, mun haɗu da wannan, mun yi wancan, mun yi wannan, mun bugi yaro, mun yi tsawa, ba mu yi sallah a kan lokaci ba, mun yi sallah ga ta ga yadda take. To duk ruhin mu yayi baƙi.
Na'am.
To ba mu tuba ba, gobe ma ya ƙara, jibi ma ya ƙara, dole ya yi rauni. Shi yasa ya zo a ruwaya cewa mutum idan ya zo kwanciya bacci, tabbas tabbas ya yi istighfari.
Haka ne. Na'am.
A lokacin shaiɗan zai yi kururuwa, zai ce ɗan adam wannan mutumin tun safe nake ƙoƙari in ga cewa na saka shi ya yi munanan aiki, amma dare na yi ya yi istighfari duk Allah ya gafarta masa. To kin ga dukkan ƙoƙarinsa ya tafi a iska, sai ya kururuwa.
Na'am. Gaskiya ne.
To idan dare ya yi, mutum ya zo kwanciya ya yi wa kansa hisabi.
Haka ne.
To sannan ko ma bai tuno ƙila wani zunubi da ya aikata ba, to yi wa kansa hisabi, sai me? Sai ya tashi ya ɗauki carbi, ko ba da carbi ba, ya yi istighfari.
Na'am.
Aƙalla ya yi guda 70 zuwa 100 da halatto da zuciya.
Na'am.
In ya karanta ne sosai aka ce 33. To ko manzon mu za mu ga cewa kullum yana istighfari 70, balle mu.
Haka ne.
To idan ba ma yi, ruhin mu zai yi rauni.
Na'am.
Ɗaya daga ciki kenan.
Haka ne.
Na biyu, idan ba ma ibada yanda ya kamata.
Na'am.
Sallar mu da mun kabbara sallah za mu shiga wani tunani, sai dai kawai mu ji muna assalamu alaikum.
Haka ne wannan.
Yawa, ba mu san ma ya aka yi muka yi sallar ba. To shi istighfari idan ruhi ne yayi datti za mu wanke shi.
Na'am.
Kamar jiki yayi datti za a yi wanka sai ya a ji daɗi, sai datti ya tafi ko?
A ji daɗi. Haka ne.
Shi kuma irin su sallah, irin su infaki da ikhlasi, amma irin su azumi, yau istighfari wankin ruhi ne, amma irin wayannan su kuma su ne abincin ruhi.
Na'am. Na'am. Istighfar. Na'am.
Kamar yadda jikinmu ya yi rauni sai muna jin yunwa, to za mu ɗauki abinci mu ci, mu sha ruwa, sai mu ji ƙarfin jiki ko ya dawo.
Na'am. Na'am. Haka ne.
To shi ma ruhinmu ya yi rauni, shi yasa dole sai mun ci wannan abinci.
Haka ne.
Allah ta'ala ya wajibta mana misali a ce sallah sau 5 a rana.
Na'am.
Da mun yi rauni mu je mu ci, da mun yi rauni mu je mu ci.
Haka ne. Na'am.
Ko ba haka ba? To sai ya zamanto sallar tamu ga ta ga yanda take.
Haka ne.
To zai ba wa jikinmu ƙarfi?
A'a.
Ba zai ba mu ba. Kamar abinci ne aka ce ka mutum ya ci abinci mai gina jiki, ya je ya ɗauki kowane irin abinci ma ya ci. Zai ba shi wannan abin da jikinsa yake da buƙata?
A'a.
Ba zai ba shi ba. Za ki ga kullum jikin shi yana rauni.
Haka ne, tunda bai dace ya ci abincin.
Yawa, bai dace da abin da jikinsa yake buƙata ba, ko ba haka ba?
Haka ne.
Jikinsa zai yi rauni, ƙila ma ya rame, ƙila ma wasu cututtuka kuma su shige shi. Saboda idan mutum baya cin abinci mai gina jiki, cututtuka za su iya shiga shi.
Na'am. Haka ne.
To ruhinmu ma idan ba mu ba shi abinci ba, bayan da za a yi ƙarfi.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Sai kuma cututtukan da su gallabi wannan ruhin namu. Idan muka ci abinci mai gina jiki, muka wanke shi, muka ci abinci mai gina jiki wato ibada da ikhlasi yanda ya kamata, sai muka yi istighfar kuma muka wanke shi, shi wannan ruhin namu, to zai iya samun ƙarfi da galaba, cin galaba akan cututtukan ruhinsa wanda shaiɗan yake so ya dankwafar da shi aka yi.
Na'am. Haka ne. Na'am. Da kan shi. Na'am. Haka ne.
In ƙara ba misali da dai gangar jikinmu za mu fi fahimta ne, shi yasa nake kawowa.
Haka ne.
Idan mutum yana fama da rashin lafiya, a in ya je ya tuntuɓi likita, zai ce masa, zai rubuta masa magunguna ko?
Na'am.
Sannan kuma zai ce masa ya ci abinciccika masu gina jiki. Me yasa? Saboda wannan abinciccika suna taimaka masa wajen samun lafiya.
Ƙarfin jiki da lafiya.
Yawwa, cutarsa ta tafi, ya samu ƙarfin jiki ko ya samu lafiyar jikinsa.
Na'am.
To ma mun ci abincin ruhi kawai za mu ga cewa cututtukanmu a sauƙaƙe na ruhi suna warkuwa.
Haka ne. Sun wuce. Haka ne.
Cututtukan ruhi suna irin su girman kai, su hassada, su giba, su riya, su ƙarya.
Haka ne.
Idan muka ci ibada da kyau za su fara warkewa.
Gaskiya ne.
Idan kuma ba mu ci ibada mai kyau ba, ciwo zai ƙara yawa. Ko ba haka ba ne?
Haka ne. Haka ne.
Sannan likita zai iya cewa, zai cewa yana suna ba mu shawara da cewa mu nisanci zama Da jiki mai datti ko tufafi mai datti ko muhalli ƙazantacce.
Haka ne.
Saboda yana haifar da cututtuka.
Na'am.
Idan mutum ya zamanto yana da tsafta, da tsaftar muhalli, da tsaftar abinci, da tsaftar kayan amfani, da tsaftar tufafinsa, za ki ga cewar cututtuka ba za su fiye yawan kawo masa hari su shige shi ba. Misali irin su cututtukan amai da za ki ga cewar sakamakon ƙazantar muhalli yana kawo wannan. Ko ba haka ba, ko wasu cututtuka iri daban-daban, ko ɓacin ciki.
Haka ne.
Idan an ci abinci wanda ba mai kyau ba.
Haka ne.
To idan mutum ya guje su, za ki ga ya samu lafiya yadda ya kamata, ko?
Sosai.
To ruhinmu ma haka. Idan muka guji munanan ɗabi'u da ƙazanta, sannan in ma mun ƙazantun muka tsaftace shi da istighfari, to kamuwarmu da cututtuka abu ne mai
sauƙi.
Ba zai yiwu dai mu kamu da cututtuka ba. Ma'ana
idan abu ne kamar mai wahala.
Ahsantu, abin da nake so in ce kenan, abu ne mai wahala mu kamu da cututtukan ruhi.
Na'am.
Duk muka zo muka yi muƙayasar rayuwar mu ta gangar jiki, yanda muke ƙoƙarin kula da shi wajen lafiyarsa da abincin da za mu ci da tsaftace shi da mahallinsa, to ruhi ma yana buƙatar linkin ba linkin ɗin irin wannan. To in mutum ya yi kamar yadda mutum ya kiyaye na jikinsa, zai samu cikakkiyar lafiya da nishaɗi Da kuzari.
da kuzari.
To haka nan shi ma ruhinmu, muka guje munanan ɗabi'u, in ma mun iya yi, tunda mu ba ma'asumai ba ne, muka yi cikin kuskure da mantuwa, muka yi istighfari muka wanke shi.
Na'am.
Mutum zai iya yin kuskure, amma muhimmi shine kar ka zauna da kuskure, ka gaggauta tuba. Shi Allah ta'ala mai yawan karɓar tuba ne.
Gaskiya.
To sai muka yi istighfari muka tuba, muka ci abinci mai gina jiki yanda ya kamata, muka tsaftace ruhinmu, to za ki ga cututtuka a sauƙaƙe suna guduwa daga mu.
Na'am.
Cututtukan ruhi a sauƙaƙe za mu iya cin nasara akan Iblis.
Haka ne.
Wannan yana da matuƙar muhimmanci mu fahimce shi.
Na'am.
Za mu je hutu ne?
Yau
wato yau sai kuma abu na gaba wanda za mu ga cewar ƙila yanzu mun tashi za mu gyara, sai muka ga hari ya ƙara yawa. Yanzu mun yi bayani cewa shi ma Iblis ne ya shirya.
Haka ne.
Hanya ta gaba kuma da me yasa za mu ga cewa yana ƙara yawa, yana ƙara tsanani, shi Allah ta'ala ɗin ne yake so ya gane abin da muka faɗa da gaske ne ko ba da gaske ba ne. In mutum ya ce la ilaha illallah, babu wani abun bauta wanda zan jingina da shi, zan tawakkali da shi, zan so, zan komai sai Allah ta'ala.
Na'am.
Allah ta'ala zai ce ya yi kyau bawa na, wannan abu ne mai kyau. To amma sai ya gwada mu.
Haka ne.
Sai ya gwada mu ya ga da gaske muke ko ba da gaske muke ba. Saboda shi ɗan adam, kamar yadda muka yi bayani, rayuwarsa ta duniya yana yin ta ne domin ya siffantu da akhlaq ɗin Allah ta'ala.
Haka ne.
Sai ce Allah ta'ala, ni ma so nake in siffantu da akhlaq ɗinka. To sai Allah ta'ala misali ya gwada mu ya ce to ni gafur ne, in an yi mini ina gafara. Bari in gwada ba wannan na ga shi ma zai yi gafara. Sai a samu wani ya ɓata maka rai ko ya maka wani abu mara daɗi ko ya cutata maka, to za ka yi fushi ka hargitsa ko kuma za ka yi gafara irin na Allah ta'ala.
Na'am.
Da ƙila in ba mu shirya cewa mu Allah ta'ala mu maso muke mu zama masu afuwa da gafara irin akhlaq ɗinka, ko?
Haka ne.
Ƙila ba za mu ga cewa ana cutata mana ba.
Gaskiya.
To amma sai ka ce haka, sai Allah ya ce to ba wani ba gani da gaske ke ko ba da gaske ke ba.
Na'am.
Sai Allah ta'ala ya yi ta shirya mana wani irin yanayi wanda zai sa a cutatar da mu.
Haka ne.
Wanda zai sa a yi mana wani abu mara daɗi domin ya ga cewa za mu iya haƙurin nan, mu shanya fushi, mu haɗiye, mu gafarta, ko kuma ba za mu iya ba.
Na'am.
To sai to kin ga shi ma wannan ɗaya daga cikin hanyoyin ne. Da ni ban shirya ba, amma yanzu da na shirya abu yayi yawa. To Allah yake so ya gwada mu.
Na'am.
Ko kuma misali ka ce ai Allah ta'ala halim ne, mai yawan haƙuri, to ni ma ina so in zama halim. Ce to shikenan bawana, wannan niyya ce mai kyau, amma dole in gwada ka in gani.
Na'am.
To sai Allah ta'ala misali ya ba wa mace, misali mace 'yar uwan mace, ya ba ta wani yaro wanda
To malama, za mu ɗan tafi hutu, idan mun dawo Sai ki ɗora mana. Jama'a masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan mun dawo, malama za ta ɗora mana a inda ta tsaya. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga ɗan takaitaccen hutu. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana a inda ta tsaya. Malama, na dawo gare ki. Barkanmu da dawowa.
Wato sannan mu da dawowa. To muna magana akan cewar idan mutum ya so sa wata siffa mai kyau dangane da shi na akhlaq, to Allah ta'ala zai gwada shi ya ga da gaske ke ko ba da gaske ba. Misali, yana so ya samu siffa ta haƙuri na Allah ta'ala, to sai Allah ta'ala ya, misali uwa ya bata wani yaro wanda zai ta sa ta barbari.
Haka ne.
Kila ya zamanto nutsuwar shi bata kai ta sauran wasu yaran ba, kuma in tana da wasu yara bata kai ta sauran ba, yana da tsalle-tsalle, yana da, to Allah ta'ala zai ga cewa uwa a nan za ta iya haƙuri ta bi da yaron nan ta hanyar yadda addini ya tsara a tarbiyyantar, ko kuma za ta hargitse kullum ta yi masa faɗa, tsawa, duka da sauransu. To shi ma wannan hakanan ne. Allah yakan jarraba mutum ta nan. Da idan ba mu shirya abu ba, sai mu ga cewa abu bai yi tsanani ba, amma yanzu da muka shirya, ko kuma Allah ta'ala yana so ya tarbiyyar mu, haƙurin mu ya ƙara yawa, ko kuma akhlaq ɗin mu ya ƙara yawa da sauransu, ko ikhlasin mu ya ƙara yawa, yakan jarrabe mu ta wannan hanyoyin. To sai mu ga cewa abubuwa suna yawa. To a nan bai kamata mutum ya ji tsoro ba, ya ja da baya. Idan ya ji tsoro ya ja da baya, ya ba wa Iblis ƙofa, Iblis ya ci nasara a kan shi.
Haka ne.
Idan a ɓangare guda kuma fa, wannan kama da akhlaq ɗin Allah ta'ala ɗin da ya kamata ya yi na siffofi masu kyau da Allah ta'ala yake da shi, yake yi mana, yake mu'amala da mu bayansa, mutum ya rasa su, kamar irin su afuwa da gafara. Za mu yi zunubai birjik, amma in mun ce gafarta mana, zai gafarta mana. Haƙuri da mu da yake yi, da zunubanmu yake dubawa da ba mu shaƙi iska ba. To amma kin ga yana haƙuri da mu, ko ba haka ba? Sannan kuma rahamarsa kullum, hatta bawan da yake mushriki ne, ya haɗa Allah da wani, ko kuma ya ce Allah ba shine ubangijin shi ba, Allah ta'ala bai yanke rahamar shi gare shi ba.
Haka ne.
Yana saukar da rahamar shi kama daga iskar da muke shaƙa, lafiyar jiki, gani, ji, ga su nan birjik wanda ba za mu iya kirgawa ba, abincin da muke ci da sauransu. To idan kuma mutum ya dage, ya iya cin abincin ruhi, ya tsarkake kanshi, ya yi istighfari da sauransu, sai iya cin galaba a shaidan da dagewa. Aikin aiki ne, amma kuma mai yiwuwa ne. To saboda haka a nan akwai wata aya da Allah ta'ala ya ke janyo hankalinmu akan kar mu tsorata ɗin idan hakan ya samu. Sannan kuma shaidan ba shi da tasalluɗi a kanmu. Ayoyi na 98 da 99 da kuma 100 na cikin Suratun Nahal. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala yake ce mana: fa idza qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Idan za mu tashi yin muka tashi yin karatun Qur'ani, anan abin da aya ta ce, to mu nemi tsarin Allah daga sharrin Iblis. Wanda shi wannan Iblis ɗin rajim ne, ma'ana ya nisantu daga rahamar Ubangiji. Allah ta'ala ya la'ance shi. To a nan an kawo karatun Alkur'ani, to amma ya shafi duk wani aikin alkhairi da za mu Yau duk wanda zaka aikata.
yi. Duk wanda zaka aikata.
Saboda shi Iblis, yauwa, mu fara da wannan bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Saboda shi Iblis farko yana ƙoƙari ne ya ga cewa ya janyo mu aikata mummunan aiki.
Haka ne.
Idan ya kasa, zai yi ƙoƙari ya ga cewa kan ma'aikata kyakkyawa.
Na'am.
In ya kasa cin nasara, muka ce dole sai mun aikata, to sai ya ƙoƙarin shigowa cikin wannan aikin kyakkyawan ya ɓata shi.
Na'am.
Kamar yanzu ya san cewa idan mutum ya ɗauki Alkur'ani ya karanta, musamman ya yi tadabburi akan ma'anoni aya ɗin ko tafsir ɗin aya, ko da ɗaya ne, misali ya karanta shafi ɗaya ko ayoyi 50 da ake so a karanta, mutum ya ɗauki aya ɗaya Ya yi tunani, ya zurfafa tunani a kai, to zai isa ga wani matsayi.
Na'am. Gaskiya ne.
Yawa, ma'arifarsa, soyayya shiga Allah, kusancin shiga Allah za su ƙara yawa, ko ba haka ba?
Haka ne.
To sai shaiɗan baya son haka kuma. To sai ka ce kai dole sai kai karatun Kur'ani shi, to yi mu gani. Sai ki ɗauki littafin Kur'ani, kina farawa aya farko sai kiga hakkin kai ta ƙarshe, haka biki sani ba. Baki san wanne ya ma aka kika karanta, ki ƙara buɗe wani shafin haka. Ko ba haka ba?
Hankalinka ya
tafi wani waje, to shedan ya ɗauke maka. To shine Allah ta'ala ya ce idan za mu karanta fasta'id billah. To wannan kamar anar Alkur'ani kenan. A na wani aikin alkhairin kamar sallah shi ma da muka kawo, shi ma sai ka tayar ka ce sai ka shi ɗan ya ce sai ka yi ba, sai ka yi farkon lokaci, ya ga dai ba zai iya cin galaba kanka ba, ka ce dole dole sai ka yi sallah. To yin mu gani, da ka fara sai da kawai ka ji kana cewa
Sai wasu wasi.
Yawwa, akwai ma wannan wasu wasi ya shigo, sai ka ce yanzu raka'a ta ɗaya kake ko ta biyu? Kin ga a ta ɗaya da ta biyu ne kana shakka, sallah ta ɓaci, sai ka ƙara rugu. Yanzu to a ta biyu ne ko a ta huɗu, a ta kaza, yanzu sujjadar nan da na yi ta farko ce ko ta Ya hargitsa maka.
biyu? Kuma ta biyu.
To kin gane, to sai ka nemi taimakon Allah. Saboda kin ga idan ma mutum ya ce Allahu akbar takbiratul ihram, kafin ya fara suratul Fatiha an so ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sannan ya ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ko kuma fa infaki, mutum zai yi sadaka, kyauta, infaki. Kisa an ce mutum ya sa hannun shi zai yi sadaka ko a aljihu ne ko ma me wani abu ba, wannan 70 suna zuwa su riƙe hannun shayaɗin kai yayi. Sai ka dage ka ce sai ka yi, ka iya fin ƙarfin shi, aka ci to yi mu gani, kana bayarwa sai ya saka maka riya.
Wasu wasi a cikin
riya, sai yayi hari, sai zuciyarka ta fara rawa, na yi dan wane ya gani, ko kuma a wane, misali wane ya ba da ₦1000, ni ko ₦10,000 na bayar, na fi shi.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Ko kuma ka bayar ɗin sai kai gori.
Haka ne.
To da gori da riya dai yana ruguza aiki. To shine da aka ce fa idza qara'atul Qur'an, to ba wai kawai a karatun Qur'an ba, duk wani aiki na alkhairi da muke so mu yi, to mu nemi tsarin Allah daga sharrin Iblis, daga waswasin Iblis. Wannan yana taimakawa Iblis kai ya shigo ciki ya hargitsa mana aiki, ya ɓata mana aiki, sannan kuma albarka ya shiga cikin aikin.
Haka ne.
Da ruwan da mutum zai sha bai yi bismillah ba, da wanda zai sha ya yi bismillah suna da bambanci.
Gaskiya
Da abincin da za mu ci mun yi bismillah, da wanda ba mu yi ba, da inda za mu zauna, da fitar waje da za mu yi, da dukkan abin da wanda muka sa Allah da wanda mu sa suna da bambanci. Muka duba a cikin Alkur'ani, Allah ta'ala ya haramta mana cin naman da aka yanka ba a faɗi sunan Allah ba.
Gaskiya ne.
Saboda yanda yake da muhimmanci.
Haka ne.
Wanda aka yanka dabba ba ce bismillahir rahmanir rahim ba, Allah ya haramta mana cinta. Ta zama mushi.
Haka ne.
To kin gani a nan an ce haka, to amma yana nufin dukkan aikin alkhairi. Aya ta gaba sai Allah ta'ala yake janyo hankalinmu kuma yake kwantar mana da hankali cewa innahu, shi wannan Iblis ɗin, laisa lahu sultanun, shi baya da tasalludi amma akan wa? Alal ladina amanu, mu'minai wanda suka yi imani da Allah, suka ce su Allah ne ubangijinsu, su Allah ne waliyinsu, majibincin lamarinsu, ba Iblis ba. Allahu waliyul ladina amanu.
Na'am.
To su waɗannan wanda suka yi imani, Allah ta'ala shine waliyinsu. To da ya zama waliyinsu ba, Allahu waliyul ladina amanu, sai ya zama yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur. Me yasa? Saboda sun ɗauki Allah shine waliyinsu. Tunda shine waliyinsu, to zai ciro su daga duhu zuwa ga haske, daga ɓata kenan, hanyar Iblis, zuwa ga hanyar shirya, haske.
Na'am.
Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur. To shine Allah ta'ala ya ce shi Iblis ba shi da tasalluti akan waɗanda suka yi imani.
Na'am.
Saboda waɗanda suka yi imani, Allah ta'ala ne Waliyinsu, majibincin lamarinsu.
Haka ne.
To tun da shi ne majibincin lamarinsu, shi kuma mai shiryatar da su ne daga hanyar bata, hanyar Iblis, zuwa ga hanyar shirya. To in ya ciro su daga hanyar bata, hanyar Iblis, suka taho hanyar shirya, to kin Iblis ba shi da tasalluti a kansu.
Gaskiya ne.
Sun fita daga tasallutin shi, sun fita daga ƙarƙashin Iblis, yanzu su a ƙarƙashin Allah ne.
Haka ne.
Ban san ko na iya fito da abin ba. Waliyinsu shine Allah, majibincin lamarinsu, saboda haka shaidan ba zai iya wani abu a kansu ba.
Haka ne, ba zai iya cin kamar galaba a kansu.
Ba zai iya cin galaba yawa ta yi mumini Yawa, ko wani abu mara kyau.
aikata wani abu mummuna mara kyau.
Ta yi mumini wani lokacin ya iya girgizuwa ya yi wani mummuna abu, amma yana tunowa zai istighfari ya tuba, ya dawo kan hanya. Wane ne yake sa shi ya tuno? Wane ne yake masa wannan taufiƙin ya tuno? Allah ta'ala. Me yasa? Saboda ya ɗauki Allah ta'ala shine waliyinsa.
Gaskiya.
Allahu waliyyul ladina. Wannan aya din ta isa mutum ya samu wata nutsuwa da kwanciyar hankali da nishaɗi da annashuwa cewa muminai Allah ta'ala ne waliyinsa, tare da Allah wanda yake shine ya halicci duniya da lahira da duk abin da yake cikin shi, kuma mamallakin komi ne.
Haka ne.
Saboda haka ni da yake shine wannan waliyin nawa, komai nake so zai mani. Kamar yaro ne, ƙila wani yaron yana cikin wani irin yanayi, saboda misali a ce iyayen shi faƙirai ne, bai sani ba zai samu karatu mai kyau, rayuwa mai kyau, abinci mai gina jiki da sauransu. Amma wani yaron iyayensa suna da shi, ya cika hankalin shi kwance. To haka nan mumini yana tare da Allah, waliyinsa shine Allah ta'ala, saboda haka hankalin shi a nutse, a kwance yake.
Haka ne.
Duk lokacin da ya girgiza, Allah ta'ala yana tare da shi.
Haka ne.
Zai faɗakar da shi, zai fargar da shi, sai kiga ya dawo kan hanyar shirya, daga hanyar bata zuwa ga hanyar shirya.
Gaskiya ne.
To shine Allah ta'ala ya ce baya da tasalludi akan waɗanda suke da imani, mu'minai, sannan kuma waɗanda wa ala rabbihim yatawakkalun, waɗanda suka yi tawakkali ga Allah, suka miƙa al'amarinsu zuwa ga Allah. Kamar a cikin wata addu'a na bayan sallar asuba muna cewa ufawwidu amri ila Allah, dukkan al'amurana, dukkan matsaltsaluna, damuwana, bukatuna, komai na nawa na bawa Allah ta'ala, na bar shi gaba ga Allah ta'ala, shine zai warware min matsaltsaluna, shine zai buɗe mini hanyoyi, shine zai azurta ni, shine zai mini komai.
Gaskiya ne.
To wanda ya tawakkali ga Allah ta'ala cewa ni Allah ta'ala shine zai shiryatar da ni daga hanyar bata zuwa ga hanyar shirya. Allah ta'ala, na miƙa maka dukkan al'amarina, na miƙa maka wannan ruhin nawa, ka taimake ni wajen iya warkar da shi daga cututtuka, wajen iya cin galaba daga wasu wasan shaiɗan, wajen iya cin galaba daga umarnin da nafs ɗina za ta bani in saba maka, wajen iya cin galaba akan dukkan maƙiyina. To kin ga kenan mutum ya yi tawakkali ga Allah, ya ɗauki Allah a matsayin babban wakilinsa da zai masa komi. To ya kike gani, shaiɗan zai iya cin nasara akan shi?
A'a, ba zai iya
ba. Ba zai ci galaba a kansa ba, ba zai yi tasalluti a kan shi ba.
Haka ne.
Saboda haka yana nuna cewa mutum idan ya tashi ya ƙarfafa imaninsa da Allah, ya ɗauki Allah shine wakilinsa, ya ɗauki Allah shine majinginarsa, madafarsa, to Iblis ba abin da zai iya yi a kai. Kin gani ba abin tsoro ana. Tsoro shine mu ji tsoro dangane da lokacin da bamu ɗauki Allah a matsayin waliyinmu ba.
Haka ne.
Aya ta gaba fa yake cewa innama sultanuhu. Yana Allah ta'ala yana da bayyana mana. Har ya zo da kalmar innama wanda yake nufi kawai an haddin abin akan wa innama sultanuhu alal ladina yatawallawnahu. Shi Iblis yana cin galaba ne kuma yana tasalluti ne akan waɗanda suka bi shi.
Gaskiya ne.
Suka ɗauki shaiɗan waliyinsu.
Haka ne, shi ne jagoransu.
Shi ne jagoransu. Idan sun ɗauki shaiɗan a matsayin waliyinsu, jagoransu, shikenan sun fita daga wilayar Allah ta'ala.
Haka ne.
Sun ba da wuyansu ga wilayar Iblis.
Ga maƙiyinsu.
Ahsantu.
Haka ne.
Sun yi mubaya'a ga Iblis. To shi Iblis ko zai musu yanda yake so.
Haka ne. Gaskiya.
Zai yi tasalluti ne a kansu, ko ba haka ba?
Haka ne.
Wa'ancan Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila Amma walladhina kafaru fa awliya'uhum at-taghut.
Ila nur. Na'am. Na'am.
Waliyansu, majibincin lamarinsu ɗagutai ne, su ne shayatin, su ne Iblis ɗin, wanda ana iya samun shayatin daga jin kamar shi Iblis, ana kuma iya samu daga ins kamar wasu mutane wanda za ki gane su masu ɗagawa a doron ƙasa, masu fasadi, fasikai.
Gaskiya. Haka ne. Haka ne. Mutane. Gaskiya.
To wallazina kafaru awliya'uhum at-tagut. To tunda dai sun ce Iblis shine waliyinsu, to tabbas zai yi tasalluti a kansu kuma zai ci galaba a kansu.
Haka ne.
Allazina kafaru awliya'uhum at-tagut yukhrijuhum minan nuri ila zulumat.
Na'am.
Akasin abin da Allah ta'ala ke yi wa mu'minai. Su mu'minai waliyansu shine Allah, yana ciro su daga hanyar bata ya kai su zuwa ga hanyar shirya. Su kuma ɗagutai, su kuma wanda kai suka yi kafirci, ɗagutai da shayaɗin su ne waliyansu.
Haka ne.
Su kuma me suke musu? Za su ciro su daga hanyar shirya su kai su ga bata. To kin ga in mutum ya fita daga hanyar shirya, siratul mustaqim ɗin nan wanda Iblis ya ce la aqudanna lahum siratal mustaqim, zai suka fita daga wannan hanya madaidaiciya ta Allah ta'ala, ina za su fada? Za su fada hanyar Iblis.
Za su faɗa Na'am.
To idan suka fada cikin hanyar Iblis, za su fada tsindim, shi kuma Iblis zai ci galaba ya tasallate a kansu. To shine wannan.
Haka ne. Zai dinga sarrafa su ne.
Ya ahsantum, zai dinga sarrafa su yanda yake so. To nan me ya kamata mu yi?
Haka ne.
Sai mutum ya duba kanshi ya ga cewa waliyin shi Allah ne ko kuma Iblis.
ko
Idan Allah ne, hankalin shi kwanci, shi mumini ne, kuma Allah ta'ala zai taimake shi, zai dafa mishi, ba zai taba bari shi ba. Saboda duk Allah ta'ala da ya ce fasta idh billah, ya ce mana mu nemi tsarinsa daga shaitanin rajim. To duk inda Allah ta'ala ya ce mu yi abu, to yana nufin zai ba mu ne.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Haka.
Za ka ce ku yi musabaka, wanda ya ci za a bashi kyauta kaza.
Na'am.
Sai mutum ya musabaka ya ci ba a bashi ba, wannan yana nufin an karya alkawari.
Gaskiya.
Ko ba? To ta'ala Allah, Allah ta'ala ya barranta daga karya alkawari.
Haka ne. Na'am.
In Allah ta'ala ya ce fasta'id billah, ya ce maka ka yi addu'a, kamar yadda Imam Ali alayhi salam ke cewa wanda aka bashi addu'a to an bashi ijaba. Kamar yadda Allah ta'ala shi ma ya ce mai ud'uni astajib lakum.
Na'am.
In kuka kira ni tabbas zan amsa muku.
Haka ne.
Ta yiwu kuma a ce za mu dan shiga wannan a taƙaice, a ce ai mun yi addu'a Allah bai ba mu, ta yiwu babu alkhairi a ciki, ko kuma a nan duniya ba zai ba mu ba sai a lahira, da dai sauransu, ko kuma ba maslahar mu, ko kuma ya canja mana ita da wani abu.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Wani abun yana Buƙatar ɗan jinkiri haka.
Yawwa, ko kuma a yi jinkiri, kila yanzu muke so a ce sai nan da shekara 5.
Haka ne.
Ana iya yi, Allah ta'ala ya ga.
Gaskiya ne.
Ko kuma mun yi addu'a Allah ta'ala ba na abu kaza, sai mutum ya fita da Allah ya kaddara masa kila ya yi haɗarin mota ko wani abu, wannan addu'ar da ya yi, maimakon a bashi kaza ɗin sai a kare shi daga wannan bala'i.
Na'am.
To amma babu wata addu'a da take faɗuwa ƙasa.
Gaskiya ne.
Ta yanda idan mumini ya je lahira ya ga ladan addu'o'in da ya yi a nan duniya ba a amsa masa ba, zai yi burin ina ma duk addu'ar da ya yi ba a amsa masa ba, a lahira a bashi lada.
Haka ne. Na'am. Haka ne.
Kuma duk wanda yake yawan addu'a yana nuna ƙasƙantarwarsa gaba ga Allah, yana nuna girman Allah, shi kuma ba komai ba ne.
Haka ne.
Ma'ana imaninsa da tsoron Allahnsa da taƙawarsa yana da yawa.
Gaskiya ne.
To inda Allah ya ce mana fasta billah, to in muka nema kenan zai ba mu.
Haka ne. Gaskiya.
Bayan da za Allah ta'ala ya ce nema abu a waje na bawa na, ni kuma ba zan baka ba.
Haka ne, ko kuma ki ga wani ya ce yana ta addu'ar, yana ta addu'ar, amma har yanzu kamar an ƙi amsa masa addu'ar ne.
Eh.
Sai ki ga ya watsar da addu'ar, ya daina yi ma.
Ya daina yi. To akwai dalili, akwai dalili kamar yadda muka faɗa.
Na'am.
To in tunda Allah ta'ala ya ce ud'uni astajib lakum, to tabbas idan ka amsa, idan muka nema din zai ba mu.
Gaskiya ne.
Wani gurin kuma ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib.
Qarib, na'am.
Idan bayina suka tambaye ka dangane da ni, Allah ina yake wa da su, ka ce musu ni ina kusa da su.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kamar inda yake cewa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid.
Na'am.
Yana kusanci da mu sosai, hatta bai kai tazarar jijiya wuyanmu da mu ba, yana kusa da mu sosai sosai, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Haka ne.
Sai kuma ya ce mai ujibu da'awatar da idza da'an, duk wanda ya kira ni, ma'ana ya yi addu'a, ya nemi wani abu daga gare ni, kama daga gafarta zunubai ne, kama daga wata buƙata ne, kama daga wasu abubuwa iri daban-daban, to ni ina amsa masa ne.
Iza da'an. Na'am. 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 Haka ne.
Wani zai yiwu a ba mu a nan, wani zai yiwu a ba mu a lahira, wani zai yiwu a ba mu da sauri, wani zai yiwu a jinkirta mana, wani zai yiwu a ba mu wannan abin da muke so ɗin, wani kuma zai yiwu a canja mana da wanda ya fi alkhairi.
Gaskiya ne. A jinkirta, haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To saboda haka wannan aya ɗin tana nuna mana cewar shaiɗan baya da tasalludi a kanmu, kuma in muka ɗauki Allah waliyinmu, shaiɗan ba wani abu da zai iya a kanmu.
Na'am, haka ne.
Innahu sultanuhu alal ladina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun.
Na'am.
Da kuma waɗanda ta dalilin shaiɗan ɗin suka kafircewa Allah ta'ala.
Haka ne. Kamar yadda kika faɗi ayan nan inna ma sultan.
Shine yawwa, yawwa, inna ma sultan. To kin ga kamar wanda ayar da shi Allah ta'ala yake cewa wallazina kafaru, waɗanda kenan suka kafirce, mushrikai, awliya'uhum dagut.
Na'am. Mm. Na'am. Lahum ɗagut, na'am.
To nan ma sai Allah ta'ala ya ce wallazina hum bihi mushrikun, wanda shaiɗan yake da tasalludi a kansu su ne waɗanda suka haɗa Allah da wani, ma'ana suka kafircewa Allah, suka ɗauki wani
Na'am. Haka ne. Haka ne, kamar suka ɗauki Allah ba komai ba, suka ɗauki wani a matsayin shine.
wani shine majibincin lamarinsu, sannan kuma shine abun bautarsu, shine waliyinsu.
Na'am.
To sun ɗauki Iblis a matsayin abun bautansu, waliyinsu, majibincin lamarinsu, mai komai da su, dole ya ci galaba a kan sai yanda ya juya su. Idan ya yi haka to su kansu su ma za su zama shayatinul ins.
Haka ne. Gaskiya ne.
Yawwa, to saboda haka idan mun ji hare-hare ta ɓangarori da dama, to ba abin tsoro ba ne. Akwai lokacin da wani ruwaya da ya zo mana cewa lokacin da Iblis ya kawo hare-hare ta ɓangarori guda huɗu, mala'iku sun cewa Allah ta'ala to shi ɗan adam an zagaye shi ta gaba, ta baya, ta hagu, ta dama, ta hagu, to ta ina zai samu?
Na'am. Haka. Haka ne. Gaskiya ne. To malama, me za ki ƙarƙare mana?
Yawwa.
Minti 2 ya rage mana insha Allah.
Yau to bari mu ƙarasa wannan ɗin. To shine sai Allah ta'ala ya ce akwai hanyoyi biyu, akwai ta sama da bawa zai ɗaga hannu ya yi addu'a, ya Allah ka dafa muka taimake shi, kuma Allah zai taimake ka, ud'uni astajib lakum.
Na'am. Gaskiya ne. Astajib lakum.
A ƙasa kuma mutum ya faɗi ya sujjada, ya nuna ƙasƙantarwarsa gaba ga Allah, ya nuna shi ba komai ba ne.
Na'am.
To in Allah ta'ala ka nuna kai ba wani ba ne, to ba abin da zai biyo baya sai rahamarsa da jin ƙansa da lutfinsa da taimakonsa gare mu. Da fatan Allah ta'ala ya dafa mana, ya kuma ba mu ikon cin nasara akan waswasin shaiɗan da kuma zuciyar mu insha Allah.
Haka ne wannan. Amin ya Allah. Ilahi amin. To malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji.
Amin.
Jama'a masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. A madadin ni Nafisa Ahmad Abubakar da na gabatar da shirin, sai malamanmu da ta yi mana jawabi a cikin shirin, Malama Asiya Adam, sai Allah ya sake haɗa mu a zama na gaba. Jama'a, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.